أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A wannan shine darasinmu na uku a wannan littafin mai albarka, littafin Askari, inda za mu tashi a fasalin ya zo mana bayani ya rarrabe mana yanquluhul khariju al-mu'tadu. Yanquluhul khariju, abin da ya fito, al-khariju, abin da ya fito, yanquluhu, ya warware alwala, al-mu'tadu, na al'ada, min sabilaini, daga mafita guda biyu. Menene abin da ya fito daga mafita guda biyu? Abin da ya fito daga zakari ko ya fito ta dubura. Amma malam ya ce maka al-mu'tadin ta al'ada. Misali, a al'ada kowa ya san fitsari ta zakari yake fitowa, maniyi ta zakari yake fitowa, sannan haka bayan gida da rihi ta dubura yake fitowa. To sai yasa ya ce al-mu'tad, inda suka fito ta inda suke fitowa al'ada, alwala warware. Banda inda kashi sai ya fito ta zakari, to nan alwala bai warware ba saboda ya saba al'adar shi. Ko kuma fitsari ya fito ta dubura, a nan alwala bai warware ba saboda ya saba hanyar shi, al-mu'tad kenan. Amma idan ya kasance an toshe hanyar fitowar fitsarin ne, zakarin ana yin aiki, an toshe mata hanya, an toshe hanyar fitowar fitsarin ta zakari, sai ya fito ta dubura, to na alwala ya warware. Ko kuma a kashi ne, an toshe hanyar duburan inda kashi zai fito, sai ya zama yana fitowa ta zakari, to na alwala ya warware saboda an toshe mai hanyar shi ne. Amma inda ba toshe mai ba, haka nan sai ya saba fitowa, an gane ko, to na alwala bai warware ba. Haka kuma inda tsutsa ta fito a ta duburan mutum, ko tsakuwa, dutse ya fito ta duburan mutum, shi ma na alwala bai warware ba, ko da ta fito ne da damshi damshi damshi, akwai lema lema a jikinta. Wannan kenan. Banda inda ya zama ana mutum operation, ana mai aiki, sai aka toshe hanyar fitsari, aka toshe hanyar kashi, sai aka buɗe wata hanya, sai fitsari da kashi na fitowa ta wata hanya daban, to nan duka alwala ya warware saboda an toshe masa hanyoyinsa ne. Amma inda hanyoyinsa yake a buɗe, sai suka fitowa ta wajen suka canza saɓani, to na alwala bai warware ba. Sai yasa malai ya ce yanquluhul khariju, abin da ya fito al-mu'tad na al'ada, kamar fitsari, kashi kenan, ya fito ta hanyarsa, to alwala warware, mina sabilin, daga fita guda biyu, ala waje al'adati, a bisa fuska na al'ada, lan nadiru, banda abin da ya zamo a nadiri. Me nadiri? Kamar inda fitsari ya fito ta zakari, ta dubura, fitsari ya fito ta dubura, kaga nadiri ne, abin da ba taɓa gani ba ne, ba a gana haka sai fita, to na alwala bai warware ba. Ko kuma kashi sai fito ta zakari, to nan ma alwala bai warware ba, nadiri kenan. Wasalasu, mai salsal boli, ko da lokaci cikin fitsari yake, to shi ma ya sake alwala. Wasalasul mazi, mai salsal mazi, ko da lokaci na cikin yin mazi ne, cikin mazi yake, shi ma da ɗulul uzbati, saboda tsawon gwagwarta, ya daɗe bai aure ba, to ya je ya aure, ya je ya aure. Sannan kuma alwala ta warware, kalmu utadi, ya zama kamar al'ada kenan. Wa masu zakari, inda mutum ya shafi zakarinsa, alwala ta warware. Ya shafi zakarinsa da baɗin da kaffi, da cikin tafinsa, ya sa tafinsa kuma ya taɓa ta hannu da hannu, ba makangiya tsakani, shine. Ko kuma wal asabi, ko ya shafe ta da 'yan yatsunsa, au bijan bai ma, ko sasannin 'yan yatsan nan, duka alwala warware. Na duburi, amma banda inda mutum ya sanya hannunsa ya shafi duburansa, na alwala bai warware ba. Wa fi masil mar'ati farjaha, to idan mace ta shafi farjinta fa, nan alwala ya warware ko bai warware ba? Khilafun, akwai saɓani a wajen. Wasu malamai sun ce alwala ya warware, wasu malamai sun ce alwala bai warware ba. Amma mafi ingancin zance, alwala bai warware ba. Alwala ya warware ne inda ta nitsar da ɗan yatsanta cikin zakarin, ta jujjuya, ta jujjuya, to nan ne alwala ya warware. Walamsun nisa'i, shafin mata, lillazzati, domin jin daɗi, ya warware alwala. Mutum ya taɓa mace don jin daɗi, to alwalan shi ya warware, banda inda ya taɓa ta bai nufin jin daɗin ba, to na alwala bai warware ba. Amma inda ya taɓa ta bai yi nufin jin daɗin ba, sai ya samu jin daɗin, to nan ma alwala warware. Walau muharraman, ko da muharramansa ne, sai ya taɓa ta sai ya ji daɗi, alwala warware. Su waye ce muharraman mutum? Kamar mahaifiyarsa, 'yarsa, ƙanwarsa, sai ya taɓa ta, amma da ya taɓa ta sai ya ji daɗi, to alwala ya warware. Dan akwai irin mutanen da sha'awarsu ta kai ga ko uwarsu, mahaifiyarsu suka taɓa suna jin sha'awa, ko 'yarsu, to nan alwala ya warware. Wa Aw min wara'i ha'ilin, koko ya taɓa ta a bayan makangi, ya taɓa ta a bayan makangi, to nan alwala bai warware ba. La yamna'uhu lazzata, nan a inda ya taɓa ta min wara'i ha'ilin, a bayan makangi, ma'ana tana da riganta da sirranta sai taɓa ta, to duk wannan la yamna'uhu lazzata, bai hana ta jin daɗi, bai hana shi kuma jin daɗi. Saboda haka nan duka alwala warware. Walau zufuran, malam ya ce, aka ce to akar maka lawo in jikinta ya taba ko ya ce walau zufuran, ko da kumban ta ya warware, inda ya ji daɗi alwala warware. Au sinnan, ko haƙorinta ya taɓa, shi ma nan alwala ya warware. Au sha'aran, ko gashinta, nan duka alwala ya warware. Allamisu wal malsusu sawa'un, da shi wanda ya shafa ɗin da wanda aka shafa duk daidai ne. Ita ma matan da aka shafa ɗin duka alwalansu ya warware, da shi wanda ya shafan da wanda aka shafan duka alwalansu ya warware. Wa bi zawalil aqali, inda hankali ya gushe, mutum ya yi alwala sai hankalin shi ya gushe, alwala ya warware. Hankalin shi ya gushe ne bi jununin, da hauka ne, au igma'in, koko ya some ne, au sukurin, ko maye ne ya sha da hankalin shi sai fita bayan ya riga ya alwala, to idan ya dawo daga hankalin shi ya sake alwala. Au nomin mustasqalon, ko kuwa bacci ne yayi, baccin mai nauyi, shi ma nan duka alwala ta warware, sai ya sake. Walau fi salati, ko da baccin yayi shi ne yana a sallah, yana a cikin halin sallah, sai baccin kuma ya mai nauyi. Misali a kamar irin sallan tahajjud da ake yi, sai ga mutum bacci har ya ɗauke shi bai sani ba, kuma bacci mai nauyi, to nan zai sake alwala. Au jalisan, ko koyi baccin yana a zaune ne, gairu mustanidin, amma bai dogara da komai ba, to nan ma duka alwala warware. Wal mashahuru, mabayyanin zance dai, in ji malam ya ce annar riddata, ita ridda, mutum ya kafirce bayan yana a musulmi, mubdilon, ta warware alwala. To kaga ya ce wal mashahuru, mabayyanin zance, kaga ashe wani mabayyanin zancen, zancen da ba mabayyanin ba, mutum in yi ridda sai ya dawo musulunci, ya yi ridda, ana nan ana nan take nan kuma sai ya ƙara dawowa musulunci, to ana ganin tun da alwala shi bata warware ba a mabayyanin zancen da ba mabayyani ba, amma a mabayyanin zance alwala ta warware. Wa shakku fil hadisi, kwankwanto akan hadisi, yana da hadasi, ya yi fitsari ko bai fitsari ba, shi ma nan ba da ta kuna da harji, bayan ya sakankance ya yi tsarki, ya tabbatar da tsarki, to amma kuma sai zuciyar shi tana mai kwankwanto, yana ganin kamar ya zo ya yi fitsari ko ya yi bayan gida, to nan ma ya sake alwala. Mujibin, ya wajabtar da sake alwala. Wal hadasu, shi hadasi, yamna'u, ya hana fi'ilu kullum ma shar'a lahu daharatu. Hadasi rashin tsarki kenan, ya kaman fitsari ko wani abu, ya hana duk abin da aka shaɗanta a yi shi sai tsarki, ya hana. Tun daga me, kaman sallah da wafi, yawwa, wa hamlul musafi, kaman ɗaukan alqur'ani, walau bi ha'ilin, ko da a cikin makangi yake alqur'ani ana ɗauke shi, au illaqatin, ko mutum ya ɗauke shi ya rataye shi ba tare da Allah ba, da an hana. La baina amtiatin usida hamlaha, banda inda qur'ani yana tsakanin tarkace, yana cikin kayayyaki da yawa a cikin jaka, sai aka nufa za a ɗauki jakan za a yi tafiya, to nan babu laifi. Fasalin ya zo rabe mana. Algusul, wanka, yujibuhu kurujul mani, fitan mani ya wajabtar da wanka. Mutum da ya yi mani, to wanka ya wajaba. Amma inda mani ya fita alal adati, a al'ada. Me ne inda mani ya fita ga al'ada? Inda yake ya fita saboda ya yi mani ko ya ji daɗi saboda sha'awa, kaga al'ada kenan. Kaga nan malam yana nuna maka cewa akwai inda mani zai fita amma ba za a yi wanka ba, inda ya fita ba ta al'ada ba. Me ne misali inda ya fita ba ta al'ada ba? Misali mutum ne ya ci duka, shikenan sai ya mani saboda duka da ya ci, a nan ba wanka. Ko kuwa kana zaune ne sai aka ce a an biya maka Makka, saboda farin ciki kawai an biya maka Makka sai kai mani, alwala nan ba wanka. Ko kuwa a kana zaune ne matarka ba ta da lafiya, saboda tausaya mata da kake yi ba nufin sha'awa ba, kana taɓa ta ba nufin sha'awa ba, kana tausaya mata saboda za ta tafiya ko kuma za a wuce da ita wani wuri mai nisa, saboda tausaya sai kai mani, nan alwala bai warware ba. Sannan ko kuma a'a, ba ka da lafiya ne sai aka maka allura, saboda tsananin alluran da aka wa mutum sai ya yi mani, nan alwala bai warware ba. Amma saɓanin yanzu yadda yake kasancewa, za ka ga mafi yawa wasu likitocin mata ne. Likitar ka mace sai ta zo tana taɓa ka za ta maka allura, sai kai mani saboda sha'awanta da ka ji daɗi, to nan alwala ya warware. Mafi yawa likitoci mata da suke zuwa suke taɓa mutum in za a mai allura ko za a mai wani aiki, to wani sha'awa yana sawowa, to nan in sha'awa ta zo saboda kasancewar likitan ka mace ce ta taɓa ka, to nan za ka sake alwala. Walau fin naumi, ko da a cikin bacci ne kai mani din, za ka sake alwala. Wa ilajil hashafati, boyuwan kan zakari, au qadaraha, ko gwargwadon kan zakari, bakin kan kenan, fi farjin, a cikin kafa, ya warware alwala. A cikin farjin mutum ne ko na dabba, sai ya wajabtar da wanka.
Wa in kana gaira baligi, ko da shi wannan ɗin wanda ya taki mace ɗin ba balagagge ba ne, to ita sai ta yi wanka. Lam yalzamha. Wa in kana gairu baligi, idan ya zama ba balagagge ba ne, lam yalzamha, bai lizimtar mata ita matan ta yi wanka ba. Illa an tunzila, sai dai inda ta yi mani. Yaro ne ya kwanta da ita, gashi ba ya balaga ba ne, amma kuma da ya kwanta ita ta ji daɗi ta yi mani, to nan za ta yi wanka. Aw ya kuna murahiqan, ko ya zamo shi yaron ya kusa balaga, to nan ma za ta yi wanka. Wa hali umaru bihi tamrinan qulani. To shi wannan yaro, shin za a umarce shi da je wanka ya dore jikinsa ko ba za a umarce shi ba? In ji malam ya ce kaulani, zance guda biyu. Wasu malaman sun ce wannan yaro za a umarce shi da ya je wanka, wasu kuma malaman sun ce wannan yaro ba za a umarce shi ya je wanka ba. Walau azala, da a ce mutum zai yi ma matan shi azalo, abin da ake ce ma azalo, mutum ya taki mace lokacin da mani shi zai fito, sai ya fito da shi waje yi a maje, to shine azalo. Au da ko he taki matan nashi bainar fakizaini, tsakanin cinyoyinta, ba wai ya take ta a farji ba ne, a tsakanin cinya da cinyanta ne kwanta da ita. Ana nan ana nan fasa bakal ma'u, sai ruwa ya gangara ila farjiha, zuwa farjinta. Gashi ba wai ya sa zakarin shi cikin farjinta ba ne, amma a tsakanin cinyanta ya take ta. Ana nan ana nan kuma ruwa sai ya gangara cikin farjinta. Fa anzalat, sai ta inzali, a wulta zat, ko ta ji daɗi, lazima ha, to nan wanka ya zurta. To kaga idan ya zama to ya take ta a cinye ne, kamar mace tana al'ada, ba damar mijinta ya sadu da ita, sai ya sadu da ita a cinya, sai ya zama to ba ta mani bai gangara farjinta ko ba ta ji daɗi ba, to nan ba wanka. Amma in ta ji daɗi ko wanka ya waje ba. Wanki da udumi haili wan nifasi, yankewan jinin haila da jinin nifasi ya wajabtar da wanka. Wa khurujul waladi, haka fitan ɗa, mace ta haihu, ya wajabtar da wanka. Wa in lam taraddama, ko da ta haihu ba jini. Islamul kafiri, kaga kafiri ya misalinta, ya wajabtar da wanka. Wa yujzihi inda itiqadihi, wanka ya wajabta yayi inda ya je wanka bayan ya kudirce da yana so ya musulunta, qabla talaffuzihi, kafin ya lafazi da kalmar shahada, kafin ya faɗi kalmar shahada din, sai ya je wankan janaba yayi. To daga nan da aka faɗi kalmar shahada zai iya zuwa je sallah, saboda ya riga ya yi wanka a lokacin da ya kudirce zai anshi musulunci, amma bai riga ansa ba. Shine yake cewa wai jizihi inda itiqadi kamar talaffuzi, wanka yayi inda ya wanka kafin ya furci da kalmar shahada din. An gane ko? Yanwi bihi, zai yi niyya da shi rafa'ul janabati. Wannan wanka da kafiri zai yi, zai yi niyyar ɗaukewan janaba ne, saboda yana takin mace da bai yin wanka, ba wai wankan da zai je kafirci zai je wanke ba, kafirci ya a zuciya yake, to kuma ya wanke shi da kalmar shahada. Shi wannan wanka ne na janaba zai je. Fa in adimal ma, idan aka rasa ruwa fa, ta yammama, to shi wannan kafiri sai ya taimama ya sallah in ya karɓi kalmar shahada. Yabda'u, ya fara bi ghusl yadayhi. Yaya sifan wankan janaba yake? Ya fara bi ghusl yadayhi, da wanke hannayensa guda biyu, wal aza an badani, sannan kuma ya wanke datti da ke jikinsa. Idan da akwai datti a jikinsa, ya je gona ya yi aiki, ga gona ga datti a jikinsa, ya fara yin wankan soso da sabulu, ya wanke jikinsa tukun, sannan sai ya zo ya wankan wannan na ibada. Wa masnunuhu, sunnonin wankan janaba, almarmaratu, kuskuren baki, kuskure baki su uku, wal istinshaqu, a shaƙa ruwa, wal wulu'u, sannan kuma sai alwala. Yanwi bihi, zai yi niyya da wannan alwala sunnatul ghusl, sunnan wanka. Wai kallu, shi wanda zai wankan janaba ya tsatsefe usula sha'ar rasi, asalin gashin kansa, ya tsatsefe shi wurin wankan nan, hatta ya ruya, har ya kosar da ita, kamar mutanen Indiya da Larabawa da suke da gashi da yawa. To mutum ya je wankan janaba ya cuccuɗa gashin, ya kosar da ita da ruwa sosai. Wai ummu sa'ir jasadi, to idan ya haka gaba ɗaya sai ya game duk sauran jikinsa, ya game da ruwa, shikenan wanka ya yi. Ba dole ba ne sai ya bi ɓari guda, ya bi ɓari guda. Wannan akan tafarki musabi ne. Abin da ake so, inda ya wannan niyya, dukkan jikin shi ya samu ruwa, ya wanke ko ina. Wannan shi ne. Fa in baqiya lum'atun, idan aka ce a wankan da yi akwai lum'a da ya rage, lam yujzihi, na wanka bai mishi ba. Wala lazamul mar'atu, ba a lazimta mu mace ba da za ta yi wankan jaraba ko wankan haihuwa na qalu lafa'iraha, a ce sai ta kwanci kitsanta. A'a, bal ba haka ba, to a ruku ta cuccuɗanya shi wannan kitso nata, hatta ta wuya har ta ƙosar da shi da ruwa, ba dole ta kwance shi ba. Waya juzu'u Allah hadisul asgari, shi wanka ya isu ga hadasi kankani. Mutum yana da fitsari da bai wanke ba ko kashi da sai niyyar wankan janaba, shikenan ya isu gaba ɗayan wankan janaban nan ya shige. Wa ila minhu, ko da bai niyyar wancan wankan ba. Waya juzu'u halal haili wal janabati gasulun wahid.
Waya zuwa ya isa ma mace lil haili, tana da haila, wal janabatin janaba, gasulun wahidin, wankewa ɗaya. Idan ta yi niyyar wanka ɗaya kawai ya isa. A wankan janaba ta yi niyya ko wankan haila, shi hailan ya shiga cikin janaban ko kuma janaban ya shiga cikin haila, dukkan su waɗannan farilla ne, da janaban da hailan wankan duka farilla ne. Saboda haka in ta tashi ta yi niyya ɗaya, duk wanda ta kira daga cikin ta yi ɗaya ya shiga cikin ɗaya. Iza na wata kuma idan ta yi niyyar su. Wa sifatul wajibi, siffan wajibi, wa gairihi da waninsa, sawa'u duk daidai ne, da wajibi da wanda ba wajibi ba daidai ne. Misali wankan juma'a da ko wankan janaba, to zai je idi, zai je juma'a, ga kuma janaba ta da shi. To idan yayi wankan janaba din, idin ya shige ciki, wankan sallar juma'an ya shige ciki, duka yayi iri ɗaya. Wannan kenan. Wala shine wajibul wajibi, wajibi ya isa an gani ga waninsa. Shi wajibi da ya niyyar wankan janaba din, wankan juma'a ya shige ciki. Bi khilafi aksi, sabanin sun koyi haka. Amma inda ya niyyar wankan juma'a yana da janaba, sai ya kira juma'a, bai yi niyyar wanka, bai kira janaba ba, to nan bai yi ba. Saboda shi wankan juma'a sunna ne, shi kuma wankan janaba farilla ne. To ai farilla sunna ba ta iya goya farilla. Eh, dole farilla ce take goya sunna. Wannan kenan. Sai dai a wurin aikin haji da umara, to nan ne farilla sunna take iya goya farilla. Mutum ya ce nawaitul umrata wal hajja, to a nan sai ka fara kiran umara sannan ka ce haji. Anan ne kadai sunna ke iya goya farilla. Wala hadda, babu iyaka, liqadrihi ga liqadri da ma'i, ga gwargwadon ruwan da za a ce a ga irin adadin ruwan da ake so. A'a, shi dai abin da ake so ko ina ya zamanto ya samu ruwa. Yauwa, bal ba haka ba, bi hasabi hali, yana gwargwadon halinsa, ya danganta da yanayin shi, girman jikin shi da yanayin yadda yake wanka, haka ruwan zai nema. Walal junubi al'akalu, an samu ga mai yana ga mai janaba ya ci abinci. Kana janaba ka ci abinci, sai dai yana daga cikin, kamar da mai ta'alimi ya bayani, yana daga cikin abin da ke kawo talauci. Kana janaba kana cin abinci. Wata kararul jima'i, kuma ka samu ka maimaita yin jima'i, ka yi jima'i ba kai wanka ba, can zuwa ƙarshen dare ka ƙara maimaita jima'i, duka ya ka samu kai haka. Wannan mu qabla gusuli, kuma ka samu ka iya yin bacci kafin kai wankan, sai dai duka shi ma wannan yana kawo talauci. Ka yi jima'i ba kai wanka ba, ka ci gaba da bacci zuwa ƙarshen dare ka tashi kai wankan, duk ana haka. Lakin sai dai yusahabbu, an so alwulu'i, mutum ya alwala lin nomi domin bacci. Ka yi jima'i baka da daman yin wanka, to kai alwala. Abin da yasa saboda ko da mutuwa ta zo mutum, mala'iku rama za su iya mutuwa kusa da shi, kuma wani shaidani ba zai iya kusowa towa kusa da shi ba saboda wannan alwala da yi. Kuma ita wannan alwala ba abin da ke warware ta, ko kayi kashi kayi fitsari bai warware ta, sai dai in ka sake maimaita jima'i. Ita wannan alwala haka take. Wala tilawatul ayat, ya samu kai mai janaba ya kanta kamar aya 1 zuwa 2, 3. Wa yustahabbu wudu'u lin-nawmi, an so mutum ya alwala domin bacci. Za ka yi bacci ko da baka da janaba, ana so ka yi wanka alwala. Wa yumna'ul hadasul akbaru ma yumna'ul asgaru, shi hadasi babba ya hana abin da hadasi ƙarami ya hana. Duk abin da hadasi ƙarami ya hana kamar fitsari, gashi, to janaba ma ya hana shi. Wa dukulul masjidi, yawa hadasi ya hana shiga masallaci. Wa tilawatul qur'ani, ya hana karanta alqur'ani, illa an takhafa ha'ilin nisyana, sai dai in ita mai haila din tana haila kuma jinin ta yakan kai kwana 10, to ita kuma mahaddaciya ne ko tana da wani izu ta da ce tana kafin wannan lokacin za ta manta wannan izu din, kafin jinin ta ya ɗauke ta wanka ta samu tsarki, haddanta zai lalace. To ta samu ta ci gaba da tilawata tana da janaba ko tana cikin haila. Shine illa an takhafa ha'ilun nisyana, sai dai ita mai haila ta ji tsoron mantuwa. Wa mara'a, wanda ya gani fi saubi a tufan shi ya ga maniyan mani, walam yazkur, bai tuna itilaman ya farki ba, ikita sala ya wanka. Bai tuna lokacin da ya farkin ba ko daga baccinsa, to yi wanka wa ali sake ma salla abin da ya sallata fihi a cikin wannan tsakanin baccin nasa da tsakanin wannan sallah, ma baina naumihi da tsakanin baccinsa, wa ru'yatihi da lokacin da ya ga wannan mani. Duk sallolin da ya san yayi daga lokacin da ya tashi bacci zuwa lokacin da ya ga wannan mani, to ya sake su a wannan baccin da ya samu wannan mani. To da haka Allah sa mu dace. Wannan shine darasinmu na ƙarshen darasinmu na uku a cikin wannan littafin mai albarka, littafin Askari. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa man tabi'ahu ila yawmiddin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.